Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah. Abubuwan da suke faruwa a arewa, mutane da yawa suna ta maganganu musamman akan harkar masarautu da abin da ya faru a Kano, yanzu ya tafi Sokoto, gashi kuma ya tafi Katsina. A tsakanin sarakuna da 'yan siyasa. Har mutane suna ganin cewa kamar wannan wani abu ne sabo. Me yasa mu 'yan arewa muke kaza, muke kaza, mun lalace, mun wane ne? Da haka ba abubuwa suke ba. To ya danganta ta wace fuska mutum ya kalli abu. Amma babban abin da yake damun mu a arewa shine duk wani abu da muke da shi ko wata matsala, ba ma duba asalinta kuma mu ga yadda za mu maganta. Shi yasa ba wata matsala yau shekara 60 da aka yi maganinta a arewa. Misali, harkar almajirai ga ta nan har yanzu yau shekara 62 ko da nawa da huɗu ma, tun 1960 ake yin maganar almajirai, ba a yi maganinta ba. Aikin haji ga shi nan, duk lokacin da aka je haji sai mutane su zo da matsaloli, ba za ka tafi hankalinka a kwance kai ba. To yanzu ga wata masifa, Allah ya kare mu, kar ta zame mana matsala, wato wannan masifar kidnapping da Boko Haram da sauransu. Idan dai muka ci gaba da yadda muke yi, to Allah ya sauwaƙe. Ba ma fata haka, kuma muna roƙon Allah ya kawo mana mafita. To amma mu a matsayinmu na ɗalibai masu nazarin tarihi, komai muna son mu gan shi da asali. Lokacin da Bature ya zo ya yi abin da zai yi, ya yi amfani da 'yan boko, 'yan gidan sarauta, ya yi abin da zai yi. To saboda haka yanzu kuma 'yan siyasa sun zo, su ma suna yin abin da za su yi. To su wancan 'yan siyasan nan na farko su suka fara yin wannan abu. To amma yanzu mutane an yi magana sai su ɗauka cewa kamar su ma'asumai ne. Bayan wannan abin da muke fuskanta yanzu, Sir Ahmadu Bello Sardauna, Allah ya ji kansa, shi ya fara yi. Shi ya fara cewa sarakuna dole su zama a ƙarƙashin hukumar Bature da ya kawo. Kuma a 1962 declaration ɗinsa dai yana nan, duk wanda yake son ya gani ya je ya duba Northern Region Regional Council House of Chiefs Debates, 11 ga watan April 1962, column na 125, 123 zuwa 125, inda ya faɗa da Turanci da kansa, gashi ya ce, "Here, Mr. President, I would like to remind honorable members that 150 years ago, this country was ruled by a certain people who now form part of the native authority system. They dealt seriously or leniently with those who obstructed their administration. They were succeeded by the British for some 59 years, who ruled the country in the way they felt fit to their system of justice. History has now repeated itself, and indigenous sons have succeeded the British and therefore expect nothing from their own brothers than cooperation." Shekara 150 nan da yake magana, lokacin iyayensa da kakansa ne su Shehu Ɗan Fodiyo sun yi abin da za su yi suka tafi. Turawa suka zo suka yi abin da za su yi. Shi ma kuma gashi an bawa nasa mutanen. Saboda haka su ma ba abin da suke so sai mutanen NA su ba su goyon baya, su zama suna ƙarƙashin su. To yanzu ya za a ce da wannan? Kuma mun ga daga 1962 ɗin nan abubuwan da suka rinƙa faruwa. Ya zo suka yi rigima da babban amininsa, 'yan siyasa suka shiga ciki suka ɓata. Ya zo da kansa Fedin yana nan a cikin littafinsa ya faɗa cewa babu wanda ya taimaka wa NPC irin sa Muhammadu Sanusi. Amma ya ta ƙare da shi da Sardauna saboda wannan issue na institutional conflict, cewa dole NA ta zama a ƙarƙashin Native Authority, zama a ƙarƙashin gwamnati. Aka samu wannan sa'insa ɗin kuma ya cire shi. Kuma a cikin littafin Fedin yana nan a rubuce. Sardauna ya gaya wa, Allah ya ji ƙan rai, Alhaji Sule Gaya, sarkin fada, ya ce masa da Sanusi ya ɗan nuna wanda na sani da mun yi gama maganar nan. To saboda haka ga ba wani abu ba ne na cewa ko wani laifi wani ko wani, a'a, magana ce kawai ta siyasa. Da kansa ya faɗa.
Amma yanzu sai muka zo muka juya abin, saboda mutane suna ganin cewa kamar mutanen yanzu, yi mutanen da, alhamdulillah, iyayenmu ne da kakanninmu sun fi mu, mun yarda sun fi mu a abubuwan da yake na alheri. Amma ba za mu ce kawai duk abin da suka yi daidai ba ne. Saboda ba wanda za ka ce abin da ya daidai ne ko kuma duk abin da ya dama a sha sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa sahibu hazal qabr, haka Imam Malik ya faɗa. Ba wani mutum. To saboda haka wannan 'yan siyasar na farko su suka asasa wannan abu. Ba wai na wannan zamanin ba ne, mutane su daina kallon wannan. Kuma da aka zo aka yi wannan abun, an yi abubuwa da yawa, gwamnoni tun kafin ma Ganduje ya zo ya yi abin da zai a Kano. A jihohi da yawa sun ƙirƙiri masarautu. Suna son su mai da arewa, masarautun arewa kamar na kudu maso gabas. Kowane mai unguwa a ce sarki ne a kudu maso gabas. Kowa Royal Highness ne. To haka suka gididdiba suka rinƙa yin sarautu a local government, kowace local government a mata sarki. Saboda kawai wani ɗan boko yana son ya zama a ce shi wane ne. To in kai wane ne sai me? To haka ba suka zo suka yi. Shi kuma Ganduje ya zo saboda Kano ita kaɗai ce, da Kano da Sokoto su ne ba su da sarki. Ya zo ya ce zai ƙirƙiri sarakuna guda biyar. Ya yi abin da zai yi a Kano. Ya ƙirƙiri sarakuna biyar, ya mai da sarkin Kano sarkin birni. To, amma duk wannan ba a ga laifinsa ba. Saboda me? Kawai saboda su wanda ba sa ganin laifinsa siyasar su suke yi. Amma mun faɗa tun a wancan lokacin cewa ba daidai ba ne. Kuma ba daidai ba ne ka inda ba su da sarauta ka ce za ka yi musu sarauta. Saboda me? Saboda ya saɓa wa tsarin da shi kansa aka zo aka same mu a kai. Shehu Ɗan Fodiyo ba haka yake ba. Shehu Ɗan Fodiyo gaba ɗaya abin da ya haɗa kan mutane ne. Amma me bambancin mutumin da yake mu duk Hausawa ne, musulmi ne. Me yasa za a zo a gididdiba mu a rarraba mu in ba fitina ake so ba? To haka ya yi, kuma shi ɗan siyasa ne. Saboda haka 'yan siyasa kuma su abin da suke so kenan. Duk wanda zai bi siyasar su ya yi son zuciyarsu shi za su. Ya zo ya ƙirƙiri masarautun nan saboda su taimaka masa a harkar zaɓe. Har ma da shi da mutanen suna cewa menene ma Shehu Ɗan Fodiyo ma Islamic coup yayi. To amma duk mutanen da suke ganin abin da ya faru, ba wanda ya zo ya ce wannan abin da Ganduje yake yi ya saɓa wa al'amarin asar da muka samu na alheri daga Shehu Usman Ɗan Fodiyo na haɗin kan mutane. Ya tafi ya je ya yi garuruwa, ya yi masarautu, har ma a wani wurin garin Dawakin Tofa, garin Madakin Kano, ya ɗauka ya kawo wansa, wanda su asalinsu ma bayin Yolawa ne, amma ya ɗauko shi ya bashi. Ba cewa muka yi duk da yake su kowa ma yanzu is a citizen ba bawa ba ne, to amma dai in za a bi asalin sarauta su ba su gaje ta ba. Ya za ka ɗauko mutumin da yake ba a ahalin Yola ba ne ka bashi gidan madaki? Kuma gidan nan madaki ne ya gina shi, amma ya zo ya ɗauka ya ba ɗan uwansa. To saboda haka mutane suna ganin cewa wannan siyasar ita ce wadda suke so. Kuma yanzu wasu in suna yin wannan siyasar a wani wurin ba daidai ba ne. To ba wasu ne suka fara ta ba, 'yan siyasar farko su suka fara wannan siyasa. Su suka fara rusa ginshiƙin masarauta. Kuma gashi nan a rubuce. Sannan kuma banda su da malaman addini. Malaman addini sun taka rawa saboda me? Duk wani wanda ya ga wani sarki ba irin layinsa yake ba, aƙidarsa ko ƙungiyarsa, saboda duk yawanci ƙungiyoyi ne, shi kenan sai ya zama ya kawo masa ƙahon zuƙa. Kuma gashi a rubuce, ba wai shi ma ba ƙarya za mu yi ba. Za mu gani abin da Allah ya ji ƙan rai Malam Abubakar Gumi ya faɗa a cikin littafinsa da suka yi da shi da Professor Ismaila Tsiga. Da suka samu matsala aka zo ana meeting tare da Sarkin Zazzau. Wannan littafin Where I Stand, shafi na 161. Kowaye ma zai iya zuwa ya karanta. Suke magana da Sarkin Zazzau. Sai yake shi Malam Abubakar Gumi yake gaya Sarkin Zazzau, "Well, sir, I explained. It is not, rather it is a struggle by bottom against the top. The young men and women in Izala now understand their religion better, and their ultimate challenge is against you at the top. I fear that one day they may take away the ground from your feet and you'll fall." Ya ce rigimar saboda matasa da suke a cikin ƙungiyar Izala sun fahimci addini, saboda haka yanzu su sarakuna za su zama, mutanen nan ba za su yarda da abin da suka faɗa ba, kuma za su yi musu tawaye idan ba su canja ba. Za su ɗauke, za cire ƙasar daga ƙafarsu, wato kamar a cire tabarma daga ƙafarka ka faɗi. To Kaga wannan Malam Abubakar Gumi ne ya faɗa, saboda irin yadda ya ga cewa a wannan lokaci wataƙila su wannan sarakuna suna bin malaman ɗariƙa. Kuma ba wai malaman Izala ba ne kaɗai. Ai kowa ya san irin rigimar da aka yi da Malam Ɗahiru Bauchi da Sarkin Musulmi. Wannan Sarkin Musulmi. To saboda haka kuma da wasu 'yan Izalan ma da shi kan Sarkin Musulmi, har rigimar da aka yi a Jos suka ƙi yin sallah lokacin da sauran mutane suke bin umarnin Sarkin Musulmi. Ba ruguza tsarin sarauta ba ne? Ai waɗannan abubuwan su suka taru, mutane suka ga cewa a to ai shi kenan ma, su ma 'yan siyasa suka ga a to ashe ma haka suke. Saboda haka ba wai yanzu wannan ne abin sabo ba, kuma mun fara gani gashi. Da Ganduje wannan abun nasa ya gididdiba masarautar nan, ya zo ya ƙirƙiri abin da babu shi. Babu shi ya zo ya yi saboda ya biya wa kansa bukatarsa ta siyasa. Aka ce shi ya yi daidai. Wasu suka zo suka ce a mu ba mu yarda da wannan ba. Sai aka haɗa baki da gwamnatin tarayya aka hana zaman lafiya na masarautar. Saboda shi wannan ake so, so ake a wulaƙanta Kano. Ba wai maganar sarauta ake ba. Amma in kana maganar sarauta, ka ɗauki abu daga tushe mana, ka gyara shi. Waye ya kawo, menene dalilin da ya sa Bature ya yi wannan, me ya kamata su yi? Wannan su ne abubuwan da ya kamata mu duba. Amma kawai mu ce shi kenan dan mu muna son sarkin gari kaza sai mu bar shi. To yanzu gashi shi ma Sarkin Katsina sun sako shi a gaba. Kuma wannan abun gashi tun daga asalin Sardauna yake. In kana magana addini kuma, daga asalin malaman addini da suka ga cewa wannan mutanen su a nasu fahimtar ba irin wannan addini suke ba. Ko malaman addini irin na 'yan Izala ba, akwai wasu wanda sun yi maganganu na cin mutunci akan Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Saboda me? Saboda hasada, suna ganin cewa shi ma zai iya, baka isa ka ce Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu jahili ba ne. In ma ka ce shi ba malami ba ne, to ba jahili ba ne. Har wani zai ɗauko magana wai Albani ya ce wai shi ɗan Islamiyya ne. To wai Albani, ina ruwanmu da shi? Ya ce wai Albani ya ce wai Malam Jafar ya yi kaza kaza. To ina ruwanmu? To da ƙarshe ma wanda ya fi kowa sanin Malam Jafar ya zo ya yi rubutu a kai. Ya nuna cewa Malam Jafar da yana nan ma ba zai ba, da shi yanzu Sanusi ma zai bi. To kaga duk wannan abubuwa, wanda ya fi kowa ya yi PhD ɗinsa akan Malam Jafar shi ya yi wannan rubutun, ba ni ne ba, duk wanda zai je duba Abdullah Hashim ya yi rubutu a kai. To amma saboda ana son a lalata abun, saboda kawai wani ne ba a so, sai a ɗauka cewa ai sarauta ta lalace saboda wane, saboda wane, saboda wane, su fito da wa'annan abubuwa. To wannan ba sabon abu ba ne. Mu mun san cewa ba sabon abu ba ne, kuma haka dama ake irin wannan gwagwarmayar. Kuma ba ma son a ce duk wani wanda yake da ina da martaba ba zai so a wulaƙanta martabar Sarkin Musulmi ba. To amma a daina danganta shi kawai cewa shi kenan shi nasa in a gyara nasa a ƙyale wasu, ko kuma a'a wanda ba jam'iyyar mu muke yi ba shi a rusa shi, ko kuma a'a gwamnan gari kaza ya yi abu wanda yake doka ce ta yi. To yanzu don Allah ya za a yi a ce mutum ya zo ya yi dokar majalisa ta jiha, ya yi dokar majalisa a jiharsa, har ya yi ikirari Ganduje cewa shi abin da yake ya yi shi ba wanda ya isa ya ture sai Mahadi, ma bai iya ba. Duk wannan suna nan. Saboda haka shi ya je majalisa ya yi doka, aka je aka yi shari'a, aka ce wannan dokar ba ta yi ba, aka zo kotu ta soke saboda ba bi ƙa'ida ba. Bai cire sarakunan nan ba fa, ya bar su, ya je ya sake yi, ya sake canja dokar a majalisa, aka ƙyale shi saboda shi ina da gwamnatin tarayya. Shi kuma Abba yanzu kotun ma da aka je ba ta yi ma magana ma dokar ba, saboda bayan da za ka yi da wannan dokar an bi ƙa'ida an yi ta, amma wai ita ake ganin laifi saboda kawai wanda ba a so Muhammadu Sanusi ne. To kaga wannan shi yasa duk abin da za mu yi mutanen Arewa ba za mu ɗora shi akan daidai ba, saboda muna da maganar siyasar partisanship. Idan kana son abu sai ka ce masa daidai ne. To wannan mu bai dame mu ba, tun dimokuraɗiyya ake, a ƙyale dimokuraɗiyyar mana. Idan wani ya zo ya yi ba daidai ba, wani ya zo ya yi daidai. Wannan shine democracy. To amma sai mu ce mu muna son democracy, amma kuma democracy nan da muke so irin wanda mu muka ga dama. Yanda mu muke son wa kanmu abu ba za mu so wasu ba. Ba wanda ya ce da Ganduje wannan abin da ya yi, Sarki Muhammadu Sanusi tafiya sai bai ma tsaya a Kano ba, bai je kotu ba kai. Kuma awa 2 aka bashi, a gabana aka yi wannan, ba labari ba. Awa 2 suka zo suka ɗauke suka tafi da shi. A gabana, mu ne mutum biyu na ƙarshe da su Sarki Sanusi ya gani kafin ya shiga mota. Motar SS suka tafi da shi. To amma ya ce shi ba zai ce wai a dawo da shi Kano ba, kawai dai a ƙyale shi ya yi abunsa, shine fundamental human right da ya ce. To yanzu ga shi an zo an musu sun ƙi yadda, sun haɗa baki da gwamnatin tarayya. To almuhim
Sun ce wai ai kotu ta ba da umarnin kowa ya tsaya a matsayinsa.
To, kotu ta ba da umarni kowa ya tsaya a matsayinsa, amma kotu kuma ta yarda cewa wannan dokar tana nan. Kotu ta yarda da dokar, saboda haka ba shi ba sa sarki. Baya sarki, Aminu ba sarkin Kano bane anymore. Tunda ko ita dokar nan tana nan. Amma saboda yana ɗaurin gindi ya je ya zauna a inda ya zauna.
To amma ga sha saboda tabbatar da cewar ma yana sarauta, ga shi har ya saka tuta a gidan da yake zaune na Nasarawa, kuma tutar da suke ikirarin cewar tutar Shehu Mujaddadi ce su ma suka.
To ai ka san wannan wasan kwaikwayo ne, saboda tutar Shehu ma ba baƙa ba ce, fara ce, kuma ba ita ce tutar Shehu ba, su suka yanko yadin suka sa. Kuma yanzu kowane mutum ne ma, ai wannan yana nuna irin taɓin hankalin mutum, kowane mutum ne ma zai iya zuwa ya ɗaga tuta. Ya za a kai sarki ba ka da gwamna? Wannan ma ɓata lokaci ne ma mutum ya tsaya yana sauraron su. To abin da muke son mu magana a kai na ƙarshe shine menene zai maganin wannan? Tunda mutane suna cewa 'yan arewa mun lalace, 'yan arewa waye waye, to duk haka ma kuma me za a faɗa a je a faɗa. Sarakuna, in dai ana son martaba sarakuna ta dawo, to ba za su zama public officials ba. Dole su fita daga gwamnati, san yadda za su samu kansu 'yanci. Musulmin Najeriya, tunda mun yarda muna ganin martabar sarkin musulmi, shikenan sarkin musulmi ya zama namu, ba na gwamnatin Sokoto ba. Amma in dai gwamnatin Sokoto ce za ta ba shi albashi, ta kula da shi, ta kula da gidansa, ta ba shi damar ya naɗa ma'aikatan da za a biya a local government, to kaga mun shiga wani hali. Amma idan yau aka ce sarkin musulmi, kamar yadda ko ina suke a duniya, yadda jagororin musulmi suke, ai akwai su a ƙasashe, ba sa ƙarƙashin wata gwamnati. Saboda haka ba wani gwamna ko wani shugaban ƙasa da zai zo ya ɓata mana tsari in fa mun yarda haka tsami. To idan ba wannan muka yi ba, muka ce su they are state functionaries, wato ma'aikatan hukuma ne, to muna cikin matsala. A jihohi idan ka ce sarki ma'aikacin hukuma ne, yana ƙarƙashin gwamna, zai biya shi albashi, zai yi waye, to ta ya za ka yi? Wannan shine maganar da Sardauna yake faɗa. In dai kana yi musu aiki, kana ƙarƙashin su, to dole kuwa ya zama kana tare da su. Kuma in kana tare da su, abin da suke so shi za ka yi. Kuma mun gani a Kano, wannan sarakunan da Ganduje ya nasa guda biyar, ya ba su sanduna, me suka yi a siyasa? Kowa ya sani sarakunan nan guda biyar duk APC suka yi. To ya za a yi kuma wani ya zo shi kuma ya ƙyale su? To saboda haka, amma idan ka ga da a ce sarakuna ne na gaske, namu ne, ba na gwamnati ba ne, to sai mu iya cewa ba wanda ya isa ya taɓa mana su. Amma dai in suna gwamnati, you cannot eat your cake and have it. Kana karɓan kuɗin su, kana abubuwan su, kana yin wane ne, ba zai yiwu ba. Sai kuma mutane su ce, a to wai a kudu haka suke. To mu ai ba irin mutanen kudu ba ne. Mu musulmi ne, abubuwan da suke yi na al'adunsu. Yanzu a kudu idan wani ya yi wasa ya je ya taɓa wani sarkin, akwai wanda ya sai taɓa sarkin Benin? Ai mutuwa zai yi. To mu ba mu da wannan, saboda dama mu akan musulunci muke. Aksarin mutanen ba wani abu da zai samu mutum dan ya yi wannan, kuma mun gani. Saboda haka kamata ya yi mu bi hanyar mu da yake ta dace da addinin mu, mu tabbatar da mutanen nan a matsayin da suke nasu. To abin da mutane ba sa son su yarda a yi kenan. To in ku ba wannan aka yi ba, duk wani ɗan siyasa in ya zo dole ya murguna. Kuma duk sarakunan da suke magana na da, su ma duk siyasa suke. Su waye suka kafa siyasar arewa? Ba sarakuna ba ne? To amma saboda wasu za su zo su yi siyasar da ba a so, sai a ce an maida sarakuna siyasa. Amma idan kai siyasar da ya ci zaɓe, shikenan ka haye. To a dalilin me za a zauna a wannan? Wannan abu ne wanda yake is elementary, abu ne wanda yake kowa ya kamata ya ce ya san wannan, ba abu ne wanda yake ɓoyayye ba. To amma idan aka bar shi a haka, shikenan za a yi ta yin dimokuraɗiyya. Kuma dimokuraɗiyya haka ta gada. Abin da ta gada shine ka yi wani abu in ba daidai ba ne, ko kuma in ba abin da mutane suke so ba, wani ya zo ya canja. To baka da iko. Kuma mun sha magana nan cewa duk ranar da ka ɗauki wannan abu namu na al'ada, na gargajiya, na addini, na abin da ya dace da abubuwanmu, ka mai da shi cewa zai shiga tsarin da wannan nasara ya kawo, za a yi masa doka, positive law za a rubuta. To wata ran ku za a soke. Tunda in dai har za ka rubuta yanzu a ce Ganduje yana gwamna zai zo ya ce wai shi ya ba wa gidan Dabo wani gari, ko kuma su ne za su yi sarauta a wuri kaza. Ganduje. To ka gaya mun wane ne wata ran ba zai zo ya ce ya ba gidan Kutumbi ba? Ai wannan a tafi ake. Amma abun nan yanda Bature ya zo ya same shi, a bar shi, ba ruwan gwamnati, kar gwamnati mana wata doka. Kuma mun faɗa ba yanzu ba cewa in dai za ka sa shi a positive law, to za ka samu wannan. Amma ya zama custom and tradition. Sarki Mutane ne suke yin abunsu na al'ada su je su, kamar yadda za mu sa rigar mu yadda muka ga dama, kamar yadda za mu yi sallah, ba wani wanda ya isa ya zo ya mana doka a kai. To amma mun maƙale cewa mu za mu yi harkar gwamnati, za a ba mu kuɗi, za a ba mu albashi daga gwamnati. To ya ba za mu ga wannan rashin albarka ba? Ba wata makawa a cikin wannan, sai dai kawai mutane su yi ta tunanin cewa wai abin zai faru ko kuma abin ba zai faru ba, ko kuma za su yi magana a ce an bar shi. Ka ji mutane suna cewa yanzu babu wanda za su fito su yi magana, babu dattijai, babu waye. Lokacin da aka zo za a yi maganar Sarki Sunusi, ba haka har kotu mun je, da Allah ya ji ƙan rai Alhaji Bashir Tofa. Ina daga cikin mutanen da muka je kotu, idan mutum ya je zai gani. Kuma ni defendant ne ma a ɗaya daga cikin shari'a, na sa hannuna. To saboda haka, amma abu ne wanda yake lokaci ya zo ya yi abinsa ya tafi. In muna son mu gyara abun nan, to sai mun ɗauko shi daga tushe. Menene abin da suka samu dama suke yi a kai? Abin da suka damu dama suke yi a kai, constitution, positive law. To mu fita daga wannan harkar. Tunda yanzu kana da masallacinka da limaminka, ba wani gwamna da ya isa ya zo ya naɗa ma. Idan haka sarakunan mu suke, za mu zauna lafiya. Amma idan ba mu yi wannan ba, wasu na ganin cewa mu me yasa za mu faɗi wannan, tunda mu ba mu da iko, ba mu kai matsayin da za mu faɗa ba. To shi yasa, to haka za a yi ta yi. Yanzu gashi nan ba wani gwamna da zai ce kana gwamna a samu wani a jihar ka da ya fi ka. Wannan ma abu ne wanda yake mustahil. There is only one single authority. Amma sai a ta zagin gwamnoni, a ce gwamnoni su kaza kaza kaza. Amma Ganduje da ya yi, me aka yi masa? Kuma shi ma wasu ya gani sun yi. Ba mu san abin da zai faru nan gaba ba in ba mu yi maganin wannan abun ba, tun da gashi har ta kai ma ga kan mai alfarma Sarkin Musulmi.